Ministocin harkokin waje na ƙasashen AES sun haɗu a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso domin sa hannu kan yarjejeniyar girka radiyon ƙasashen AES da aka ma sunan Dani Liptako. A sakamakon haka, ministan sadarwa na Nijar, Aji Ali Salatu, ya yi mana bayanin alfanun wannan gidan rediyon ga ƙasashen AES da ma ƙasashe na duniya baki ɗaya.
Barka zan ce barkanmu duka 'yan ƙasa AES, Burkina Faso, Mali, Niger, 'yan ƙasa ya kamata an barka. Babban rana ce, Allah ya gwada mana yau an kafa ministrorinmu na kula da ƙasashen waje sun sanu kan takardar nan ranar suna radio Dande Liptako da hillanci ne, mi kenan murya Sahel, murya ƙasashenmu. Unhwanin jarida ga radiyon ga da ta gani yau. Radio ce kowace ƙasa tana da akwai mai ake ce mishi anten cikin kowace ƙasa a Nijar, Mali, da za su zanka yaɗa labaran daga nan zuwa duk ko'ina. Kuma daɗin abin da yake so ne ake duka 'yan ƙasa Confederation AES su san cikin me ake ciki, su samu labarai na ƙwarai, cikakku, ingantanci, kuma da waye kan 'yan uwanmu. Me kenan wurin? Kowace ƙasa radiyon ga za ta zanga yaɗa ba da labarai a harshe uku cikin kowace ƙasa. Harshuna uku wanda aka yi magana kowace ƙasa su ne cikin kowace ƙasa radiyon za ta zanga ba da labarai. Abu guda za mu ce ma 'yan uwanmu na Burkina, Mali, Niger duka, labari na ƙwarai, jarida ta ƙwarai. Su san wacce jarida suke saurare, su san gwamnati ita tana da jaridudu, kuma a kowanda ko ba na gwamnati ba ne an san da ƙa'idance ne abin su yadda suke taya su, labarin da suke ba da sun tace, sun bincika, sun yarda da gaskiyar da ke bayan abin kan saurara. To irin waga ce Radio Liptako matsayinta za ta musu. Don ina kiran duka 'yan uwanmu gaba ɗaya din da suke su mai da hankali in suna son labari, su san cikin me ake ciki, ina ƙasashenmu suka nuha, ina ne gabas, ina ne yamma, kudu, arewa, su saurari Liptako Dande, Dande Liptako.
A ɓangaren minista mai kulawa da harkokin gine-ginen zamani, Colonel Abdulkader Ahmadu Dauda, shi kuma yana ci gaba da kaiwar ziyarar aiki a wurare daban-daban wanda nauyinsa ya rataya a wuyansa na ɓangaren ofishin nasa. Minista dai ya kai ziyara a ɓangaren wurin da ake gine-gine domin jami'an tsaron Garde Nationale wanda bankin na Labita ya ɗau nauyin fara gudanar da wannan aiki. Ana ci gaba da gini sama da gidaje 882 domin jami'an tsaro na ɓangaren Garde Nationale. Sai kuma a ɓangaren Cité de Refondation, shi kuma wanda ake gini sama da gidaje 250, inda akwai waɗanda za a ƙara ginawa 330. Duk inda minista ya tai ya samu jawabai inda yake ganin cewa dai kwalliya ta biya kuɗin sabili, inda an samu ci gaba game da wannan ginin da aka fara. An sa ran dai kammala wannan ginin a cikin lokaci. Wannan kuma shine za ya ƙara ƙarfafa tafiyar wannan ginin sabuwar Nijar wanda magabatan ƙasar Nijar suka saka a gaba. Ali Baidu Ibrahim shine daraktan da ke kulawa da wannan tsarin. A lokacin da yake jawabin nasa, ya ƙara da cewa dai duka wuraren da suka ziyarta wanda minista mai kulawa da harkokin gine-ginen zamani yake tafiyar da ayyukan, Colonel Abdulkader Ahmadu Dauda, ya ƙara da cewa dai kun ga dai fitar da muka yi, mun yi fita wurare daban-daban wanda nauyin ya rataya akan ofishin ministan da ke kulawa da harkokin gine-ginen zamani. Wannan yana cikin tsarin ci gaban harkokin tafiyar ƙasa. Ya ce wannan fitar da muka yi, muka leƙa a sashen da ake ci gaba da gine-gine na ɓangaren jami'an tsaron Garde Nationale wanda yake a Bangula, Yamai gunduma ta ɗaya, wanda bankin na Labita ya ɗau nauyin fara gine-gine na jami'an tsaron Garde Nationale. Ya ce kun gani dai sama da gidaje 882 ne ake gini. Ya ce an samu kaso da yawa wanda cikin wannan ginin da ake Wataƙila za a iya kammala sa a cikin lokacin da aka ba 'yan kwangilar su kammala wannan gini. Ya ce idan kuka leƙa kuka gani a ɓangaren Cité de Refondation.